Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ai tun kafin ta gama magana Delu ta hau buga tsalle tana ƙaryatawa, inda ta wucewa har gida Amina da 'ya'yanta suka je suka same ta da Zaituna suka tarar musu. Inda ta ringa zungurawa Amina goshi tana ture ta. Haka ne ya yi bala'in ɓata wa Alhaji Alhassan rai. Dan shi ya san Amina mace ce mai kirki, ba za ta taɓa aikata haka ba. Abinka da mai kuɗi, tuni ya yi gefe da babban ɗan sanda ya cinna mishi kuɗi akan a kama su Delin a saki Amina. Inda yana zuwa cikin mazurai ya ce wa Delin daga bayanin da Amina ta yi, ya gane ba ta da laifi don ita ta je har gida ta same ta, don haka ita take da laifi. Kafin ka ce mai an tasa ƙeyar Delu da Zaituna an yi bayan kanta da su. Delu sai ihu take tana tsine musu tare da ɗura musu ashar. Zaituna kuwa kuka ta sa da ta ga abin ya koma kansu. Amina godiya ta ringa yi wa Alhaji Alhassan sosai har da kukanta. Shi kuwa ya sa hannu a aljihu ya ƙirgo 10,000 ya bata a kan ta hau a daidaita sahu ta koma gida. Dan sauri yake ana jiransa da sai ya maida ta gida. Amina kuwa godiya ta ringa yi mishi har ta tafi kafin ta samu sahun ya kai ta gida. Su Hadiza ba ƙaramin murna suka yi ba da suka ga Aminar ta dawo, inda tana shiga gidan ta nufi hanyar banɗaki saboda zafin da jikinta ke mata. Ko ta ina kanta ke bala'in ciwo. Sai da ta huta ta aiki Umar ya kira mata Abba, yaron shagonta. Da isowarsu kuwa ta roƙe shi ya nema mata gidan haya a yau ɗin nan. Don gobe take son barin unguwar nan don sam unguwar ya fice mata a rai. Tunda a zagaye suke da munafukai, ga tozarcin da Abubakar ya janyo musu. Dole ma su bar unguwar ko don 'ya'yanta. Abba kuwa a waya ya sanar mata ya samu wani ƙaramin gida mai ɗauke da ɗakuna biyu da falo, kicin da banɗaki. Da yake da kuɗi a wajensa cewa ta ya biya kawai. Inda tana kashe wayarta suka fara haɗa kan kayansu. Ɓangaren Zuhura kuwa tashin hankalin da take ciki a da na Fulani akan wanda take ciki yanzu. Dan ƙarfi da yaji Musbahu ya raba ta da su Mus'ab ta hanyar ɗauke su daga gaban kakarsu. Tun da ya zo ya ritsa ta wata rana da ta je ganin su, duk da har lokacin Mus'ab gudunta yake, Jawad kawai ke zuwa wajenta, shi ma da ƙyar. Har wajen motarsa ta bi shi a guje tana kuka tana ya yafe mata kar ya raba ta da yaranta. Amma ina, Musbahu a zuciya ya bincike ta daga jikin motarsa. Ko kaɗan bai ji tausayinta ba, don ita ma ba ta ji tausayin Laila ba. A haka ta ringa bin motarsa yana tafiya tana ƙwalla kiran sunan Mus'ab da Jawad har sai da ta kasa taddo motar. A ƙasa ta zube ta ringa kuka kamar ranta zai fita don sosai take jin ƙaunar yaran nata har a zuciya, yadda take jin za ta iya haƙura da komai a rayuwa banda yaranta. A haukace ta ƙara komawa wajen Fulani mahaifiyar Musbahu ta zube a gabanta tare da riƙe mata ƙafafuwa akan ta taimaka mata ta kira Musbahu ya dawo mata da yaranta don su kaɗai take gani ta ji daɗi. Tsananin tausayin Zuhura ya sa Fulani kiran Musbahu a waya amma fiyar ya ƙi ɗaga wayar don ya san abin da ya sa take kiransa. Kuka Zuhura ta ringa yi sosai kamar za ta shiɗe, wanda har sai da Fulani ta sa direba ya maida ta gida don birkice mata ta yi akan babu inda za ta je sai Musbahu ya dawo mata da yaranta. Babu irin ban-baki da rarrashin da iyayenta ba su yi mata ba akan ta kwantar da hankalinta Musbahu zai dawo mata da su. Yanzun fushi ne ya yi. Amma Zuhura sam ta ƙi kwantar da hankalinta, ta maida kuka sana'arta. Zuwanta gidan Musbahu 4 amma mai gadi ya hana ta shiga gidan. Dan da kakkausar murya Musbahu ya mishi gargaɗi akan duk ranar da Zuhura ta zo gidan ya bar ta ta shiga a bakin aikin shi. Tuni kulawar su Mus'ab ya koma hannun Musbahu, ganin ba a ƙarƙashin wani yake ba, shi ne ogan kansa da kansa. Da kansa yake musu wanka ya musu girki. Dan ba laifi ya iya girki tun da boarding ya yi, da kansa yake kai su makaranta. Kafin ya fita sai ya ɗora musu na rana sai ya saka a flask ya kai wa maman baby da uniform ɗinsu akan idan sun dawo sun ci su tafi Islamiyya, kafin su tashi daga Islamiyya zai dawo. Idan ya dawo sai ya ƙara musu wanka sai ya tafi da su shago. A nan zai kai su restaurant su ci abincin dare su yi kallo a shagon. Idan sun yi bacci sai ya kai su wani waje a shagonsa da a nan yake hutawa, idan ya tashi kuma sai ya ɗauke su su tafi gida. Sosai yake ba su kulawar da ba su samu ba a wajen mahaifiyarsu. Yake kuma so ya kuma mantar da su Laila da ta zame musu uwa. Duk da ya san abu ne mawuyaci Mus'ab ya iya manta Laila.
Don har yau ba dai shi yake ba. Don har yau ba daidai yake ba, yana nan shiru-shiru. Ya sha farkawa da daddare ya ga ya bar kan gadon da suke a kwance, don tare suke kwana. Inda hakan kansa ya sauko ƙasa, a nan zai tarar da shi. In ya sauko ƙasa a nan zai tarar da shi a ɗakin Laila, ya rungume tedinsa yana bacci. Hakan kan sa ya zubar da hawaye don tsananin tausayinsa, a haka zai ɗauke shi da tedin ya mayar da shi ɗakinsa ya kwantar. Zuhura kuwa ganin duk dabararta mai gadi baya barinta ta shiga gidan. Har ya kai ta da ganin yaran nata ya sa ta koma zuwa makarantarsu. Hakan ba ƙaramin kwantar mata da hankali ya ba tunda tana ganin su. Da sassafe za ta farka ta tafi makaranta, haka za ta yi ta zama har su yi breakfast su fito, sosai take jin farin ciki da wani irin ƙaunarsu na ratsa ta. Duk da har lokacin Mus'ab ya ƙi sakin jiki da ita. Dan daidai da tarkacen su biskit da kayan zaƙi da take kai musu Mus'ab bai taɓa ci ba. Akan dole ma yake zama a inda take saboda antinsa da ta yi mishi magana. Dan sai da Zuhura ta faɗa wa antinsa ko za ta samu ta shawo mata kan Mus'ab. Idan kuwa suka koma aji haka za ta yi ta leƙen su ta windo har sai sun tashi direba ya zo ɗaukar su. Inda sai sun tafi za ta nemi waje ta zauna ta yi ta kuka. Ganin a yanzun ƙarfi da yaji yaranta sun mata nisa. Don son zuciya ya sa ta rabu da su a yanzun da ta fi buƙatar su. Ta nuna musu so da ƙauna, ta ba su kulawa da ba ta ba su ba a baya. A yanzun ta yi nadamar da bai mata amfani ba. Idan ta tuna irin rayuwar da ta yi a gidanta takan ji kamar ta haɗiyi zuciya don tsananin baƙin ciki. Ji take ina ma ana maida hannun agogo baya. Don asarar baccin da ta ɗora wa kanta yanzu ko kaɗan ba ta iya yin shi. Saboda tsabar rashin kwanciyar hankali ta bi ta fita hayyacinta ta rame kamar ba ita ba. Ba ta taɓa sanin darajar 'ya'yanta ba sai da suka mata nisa. A haka ta ɗaura wa kanta wahala wajen zuwa ganin su Mus'ab. Har da su girki take yi ta tafar musu da shi duk da ta san suna zuwa da abincin. A yau ma tana zaune da su lokacin break, Jawad na zaune a kan cinyarta tana ba shi chips da ƙwai da Musbahu ya soya musu. Mus'ab kuma yana zaune can nesa da su yana cin nashi chips ɗin. A hankali kamar baya so ya ci. A hankali kamar baya so ya ci. Hankalin Zuhura na kan shi sosai take jin tausayin shi don har yanzu da Laila ta doshi shekara da rasuwa tana hango maraici a idon Mus'ab ɗin. A hankali ta ce, "Mus'ab." Mus'ab ɗagowa ya kalle ta sau ɗaya ya kau da kansa ya maida flask ɗin ya rufe tare da ƙoƙarin miƙewa don ya bar gurin. Don har ga Allah ya kasa sakin jiki da mahaifiyar tasu. Da sauri Zuhura ta ajiye Jawad ta nufi wajensa tare da maida shi. Ya zauna inda take hawaye ya hau zubo mata don yanzu ya fi komai sauƙi a wajenta. Hannunsa ta riƙe, murya na rawa ta ce, "Mus'ab, ka tsane ni ko? Ba ka so ka gan ni ko? Ka yi haƙuri ka yafe wa Momi kamar yadda Jawad ya yafe min. Ba kai kaɗai ka yi rashin Laila ba har da ni da na haife ta yanzu. Ba ka jin tausayina da kake ganina ina zubar da hawaye? Ko kana tunanin da Anty Laila za ta dawo duniya ta ga yadda kake min za ta ji daɗi? Fushi za ta yi da kai ta ce ka ƙi yafe min. Dadinku ya kore ni ya tsane ni, kai ma kana nuna min tsana. Haba Mus'ab, kar ka manta, ku kaɗai gare ni a yanzu, ku kaɗai nake gani na ji daɗi. Don Allah ka yafe mominka, ka saki jiki da ita ka ji?" Zuhura ta janyo shi jikinta tana mai fashewa da kuka inda Mus'ab shi ma ya rungume ta yana fashewa da kuka tare da cewa, "Momi, na kasa manta yadda wuta ya ringa ƙona Anty Laila. Momi, ni na ƙyasta ashanar ta kama da wuta. Ni na ɗauko fetur ɗin da ya zube a jikinta, kin ga ai ni ne na kashe Anty Laila. Alhalin ita tana so na tana min homework, ta shigar min faɗa. Tana fara ci da wuta na zo ina tashin ki kika ƙi fitowa Momi. Anty Laila ba za ta yafe min ba, na san yanzu ba ta so na yanzu." Wani irin kuka Zuhura ta fashe da shi don sai a yau ta san abin da ya haddasa wutar. Inda ta ƙara rungume Mus'ab tana, "Ba kai ka kashe ta ba Mus'ab. Ni ce nan. Dan da na saka muku ido da hakan duk bai faru ba. Da ban bari kun yi irin wannan wasan ba. Ka daina ɗora wa kanka laifi, ni ma na yi nadamar abin da na aikata. Dan ni ya kamata na ringa muku homework, ina muku wanka, ina kula da ku kamar yadda Anty Laila take muku. Ka daina kuka Mus'ab, ka ringa mata addu'a." Hawaye ta ringa share mishi shi ma yana share mata inda ta ƙara cewa, "Yanzu ka yafe min?" Girgiza mata kai ya ce, "Na yafe miki Momi, ni ma ki yafe min." Farin cikin da ta daɗe ba ta yi ba shi ya lulluɓe ta, ta rungume shi gam Tana na gode ɗana, Allah ya maka albarka. A ranar ji take kamar kar ta rabu da su ta koma gida da tsananin farin ciki. Ɓangaren Abubakar kuwa yana isa Gumel duk ya zayyane wa ‘yan uwansa abin da ya faru cikin nuna tsantsar nadama. Ya ce yana roƙonsu su shige mishi gaba wajen zuwa roƙon Aminar akan ta yafe mishi. Don duk abin da ya faru sharrin ‘yan majalisa ne kuma ya yi nadamar abin da ya yi har da ɗan kukansa. Yayansa ce mishi ya yi za su je su roƙe ta amma ya bari a kwana biyu tunda Aminar yanzu tana kan fushi. Zuwa lokacin da za su je ƙila ta sako tunda bai kamata su takura ta ba tunda an yi mata ba daidai ba. Ɗakin da ke cikin zauren gidansa aka ba shi ya ringa kwana. Ba ko katifa sai leda ta tsakar ɗaki. Inda washegari yana shan koko da ƙosai yayan shi ya ba shi fatanya akan ya zo su wuce gona don ba zai iya zauna haka ba, dole sai shi ma ya yi aiki. Cikin kwana 3 Abubakar ya fita hayyacinsa don kusan shi ke rabin aikin idan ya fita. Don yayan nashi ko kaɗan bai sakar mishi fuska ba. Babu yadda zai yi ne yasa yake fita da shi tun ba a je ko ina ba har ya fara mishi gori akan idan bai fita ya je ya nemo ba, wa zai ba shi abinci ya ci. Haka zai dawo da daddare ya ci tuwon Haka zai dawo da daddare ya yi ta ciwon baya saboda bai saba ba. Sosai yake tsinewa Zaituna da kakarta. ‘Yan majalisa kuwa nasu tsinuwar na daban ne, don duk su suka kai shi suka baro da bai fara zaman majalisa ba, duk da haka bai faru ba. Ga shi ƙarfi da yaji sun yi sanadin da ya rabu da iyalansa. Ya zo ƙarƙashin wani yana yanda ya ga dama da shi. Sosai yake kewar Amina da ‘ya'yansa. Da daddare kuwa baya iya bacci, haka zai yi ta juyi saboda ciwon baya. Ga sauro, har mamakin irin kalar wulaƙancin da yayansa yake masa yake. Kamar ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, alhalin a da kamar zai goya shi lokacin da yake da abin yi, sai ga shi don ya ga ba shi da komai yake wulaƙanta shi har da yaransa da a haife ya haife su. To naka ma ya maka ballantana kuma na waje kenan, sai kana da shi ake yi da kai. A haka Abubakar ya samu wata guda a cikin matsanancin hali, inda a nan ya fara roƙon yayan nashi akan su je wajen Aminar don ya san zuwa yanzu ta sauko. Shi kuwa yana jin daɗin irin aikin da yake mishi. Haka ne ya sa ya ringa ja mishi rai akan ya bari za su je, akwai abin da yake jira. Wannan kenan. Su Amina kuwa ba ƙaramin kwanciyar hankali da jin daɗi suka ciki ba. Don unguwar da suka koma haɗaɗɗiyar unguwa ce mai kama da GRA. Dan gidan da suke haya shi kaɗai ne kusan ɗan ƙaramin gida a bayan gidajen da ke bakin kwalta. Manya-manyan gidaje ne masu gini. Manya-manyan gidaje ne masu gini kusan iri ɗaya, babu wani majalisa ballantana 'yan sa ido. Don unguwar 'yan boko ne, kowa na da aikin yi ba kamar unguwar da suka baro ba. Cikin kwanciyar hankali Amina ke zuwa makarantar da take nani, yaranta ma na zuwa makarantar. Duk sai sun hau abin hawa saboda ɗan tazarar da ke tsakanin unguwar da makarantarsu. Ba su rasa komai ba don Amina a tsaye take a kansu, kuma alhamdulillah daga dawowarsu ta kama shagon da ke ƙofar gidan ta zuba kaji masu ƙwai. Ko kaɗan ba ta saka wani damuwa a ranta. Sosai ta saka wa 'yan biyu ido tunda abin nan ya faru a cikin wannan halin Hadiza da Umar suka zana WAEC. Suka zauna zaman jiran result, inda zaman hakan ya damu Hadiza, inda ta bazama neman ƙaramar makarantar da za ta dinga koyar da ko 'yan play group ne kafin result ɗinsu ya fito. A haka ta zagaye makarantun unguwar da na nesa da unguwar ba ta samu ba, inda har ta haƙura. Wata zuciyar kuma ta ingiza ta akan ta shiga makarantar da ya fi kowane makaranta haɗuwa a unguwar, wato Haske International School, ta gwada sa'arta ko za ta samu. Cikin ikon Allah kuwa suka ɗauke ta akan ta ringa assisting ɗin malamar pre-nursery, su zama su biyu a ajin. Dan ɗaliban na da yawa, tana buƙatar wanda zai taimaka mata idan ɗaya na rubutu ɗaya kuma tana makin, albashi kuma mai tsoka har 15,000. Da yake ranar Juma'a ta je ce mata suka yi ranar Monday kawai ta fara zuwa. Da tsananin farin ciki ta koma gida, inda Amina na dawowa ta ba ta labarin duk abin da ya faru. Amina sosai ta ji daɗin taimaka mata da ‘yarta ta ƙudiri yi, inda ta bi ta da addu'ar farawa a sa'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.